An taɓa matsiyaci irin bawahabiye? Tun da Allah yake duniya an taɓa wanda yake matsiyaci marasan gaskiya irin makiyin annabi bawahabiye? Wani irin zalunci ne wannan, wani irin zalunci karara karara. Ga ta kuma mutanensu da yake kuma dabbobi ne, jahilai, banzaye, ba su san inda aka sa gaba ba. Ana gaya muku an taɓa annabi, kuna maganan wai malamin ku. An taɓa annabi, ku rufe ido ku juya wa annabi baya. To ka bar masa sallansa da azuminsa da zakkansa da musuluncinsa, ka koma wani addini, ka je can ka taɓa shi. Ban taba ganin matsiyatan bayi irin wahabiyawa ba malam, ban tun da nake, wallahi tun da nake wannan abin in na zauna ƙwaƙwalwa ta sai in wallahi ko bacci nake in na farka sai in ce oh oh, sai in ce oh oh, waɗannan mutane, waɗannan mutane. Amma manzo Allah ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya a hadisin Sayyidina Huzaifa wanda Imam Muslim ya fitar, yace za ku ga wasu mutane za su zo ƙarshen zamani yastannuna bi ghairi sunnati, sunna sunna, manzo Allah ya ce amma ba sunna ta suke kai ba, duk daraja sai sun rushe wa annabi. Yau ɗin nan ina gaya muku da za mu fito yau, yau ɗin nan kamar ni kun ga da yanda muke wuta wuta da su ko da yanzu zan fito in ce musu kai, ashe na gano Ibnu Taymiyya ba dan tumaki ba ne, Ibnu Taymiyya ba kama da arna yake yi ba, Ibnu Taymiyya ashe waliyi ne, Ibnu Taymiyya ba zaka alhamdulillah wallahi tallahi Abul Fatih ya fahimci sunna. Ai daga nan na tashi daga Abul Fasadi. Abul Fatih ya koma sunna, ya fahimci sunna. Sunnar ƙwaya ɗaya ita ce Ibnu Taymiyya. In ka bi Ibnu Taymiyya ka bi tauhidi, in ka bi Ibnu Taymiyya a gurin su ka bi sunna. Amma ka rantse da zatin Allah, duk sunnonin annabi in zaka yi, in kana gaba da Ibnu Taymiyya wallahi a gurin su sunan ka dan bid'a. In zaka aikata duk sunnonin manzon Allah, in baka kallon Allah yanda Ibnu Taymiyya ya suranta musu haka Allah yake, wallahi a gurin ka kai dan bid'a. Mutanen nan ba sa kaunan Allah, ba sa kaunan manzon Allah, sun kuma rantse akan haka. To amma alhamdulillah duniya za ta shaida nan gaba kaɗan. Wallahi wannan ba abin nan ne muke kawo muku ba, ba myth and abin nan theory ba ne, da gaske ne ina gaya muku wahabiyya albarkan annabi ko muna raye ko ba mu raye ta kusa zuwa ƙarshe. Dalili shine ai ga waliyul ahdi na Saudiya, bidiyoyinsa suna nan, ya fito yayi bayani cewa su suka ɗauki nauyin su, su suka ba su kuɗi suka gina masallatai. Yanzu wannan zamanin ya ƙare, sai sa da Saudiya ta daina ba su kuɗi, yanzu sai kuka ga sun dawo sun manne ofisoshi a Abuja, ofisoshi a Lagos, ofisoshi a Kano, ana bin 'yan siyasan mu. Su kuma 'yan siyasa jahilai, ku yi haƙuri, yarhamukumullah, ku yi haƙuri 'yan siyasan mu, ku yi haƙuri, amma dai kuna da wautan jahilci. Mutane suna bin ku su muku barazana da dogon gemu, ko ku ba su kuɗi ko su hau minbari su tsine muku. Saudiyar ma da take taimakon su yanzu ta katse madadin, ta katse, ba a yi wahabiyancin, ba a yi. Ina gaya muku